أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله muna na tafsirin suratu Qaf, za mu tashi daga aya ta 16. Wala qad khalaqnal insana ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Mun halicci mutum, in ji Allah ta'ala, kuma mun san abin da ransa ke raɗa masa. Waswasan rai shine ba raɗan da mutum ya faɗi murya ba, a zuciyarsa yake wannan tunaninsa. To Allah ta'ala ya san wannan, wanda kamar yadda a aya na nan gaba ta nuna su mala'iku suna rubuta abin da mutum ya faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, gashi nan a gaba. To amma su ba su san wasu wasi ba, ba su san abin da zuciya ta raɗa ba, sai abin da aka raɗa da harshe. Sai mutum ya buɗe baki ya magana ya fitar da jauharin murya, ko kuma ya raɗa shi yadda ya jiyar da kansa, su mala'iku suke sani. Amma shi Allah ta'ala ya san abin, ya san tunanin mutum. Dan me ko ba zai zama haka ba, alhali shi zuciya din, shi mutum din. Ce kuma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mu muka fi kusa da shi fiye da igiyan janye shi. A luga hablul warid igiyan janyewa ne. Akwai wani fasarar da ake ma hablul warid da cewa jijiyoyin jannaye ne, wayansu jijiyoyi guda biyu na wuya waɗanda a wajen wadajaini, waɗanda aka a wajen yanka kamar dabba dole sai an yanka su, yanka yake zama yanka. Wasu na cewa su ne hablul warid. Amma abin nufi a nan shine idan abin misali a zarge mutum ne da igiya, kamar wanda suka rataye kansu in sun yi fushi da Allah su kashe kansu, ko kuma waɗanda aka rataye su wai musu hukunci a ce a rataye su, ana zarge igiya ne a wuyansu wanda ke shaƙe su. To idan an sa igiyan sai a za a ɗora su a kujera ne, sai a tunkuɗa kujeran sai kafafunsu ya riƙa reto. To a lokacin igiyan ne kawai ke riƙe da su, ba abin da ya fi kusa da wanda igiya ya zarge shi fiye da igiya ɗin. Saboda haka idan akwai wani abu da ya fi kusa da shi fiye da wannan igiya, bin shi ya shaƙe masa wuya. To amma akwai batun fassaran kuma ainihin jijiyoyi ne na ya ce al'irq walwarida ne irqani muktafitani bisafhatay al-unq fi muqaddamaha muttasilan bil warid bil watin yurdani ilayhi min ar-ra's. Wato wannan wa'insu jijiyoyi ne guda biyu waɗanda suke wuya, waɗanda suke ainihin su suka fi kusa da makogoro kenan, nan da yake ainihin an yanke makogoro ba a yanke su ba kamar abin da ake yankawa, to a wurin mu ba za a ci ba, ba in ba a yanke wayannan jijiyoyin ba, kuma zai lalle zai zama dai an kashe shi ne, kuma zai daɗe bai cika ba, amma sai an yanke wayannan jijiyoyin guda biyu. To wannan misali ne dangane da kusanci.
Kusanci da mutum har ya zama ya fi wannan kusanci, aqrabu ilaihi ne, bayan mun fi wannan kusa da shi. Kaga waɗannan su ne igiyoyin numfashi, in ba su mutum da zarar an katse su mutum zai daina numfashi. Ɗaya ta jijiyan numfashi ne, iska, shakan iska. Ɗaya kuma na ruwa ne, yana bin dan idan wani lokaci idan akan samu mutum ko a ce ya shaƙi ɗin nan, idan ruwa ya shiga ɗaya daga cikin jijiyoyin shi kenan, kana iya ɗaurowa ma ya zama mutuwa. Shi na shakan numfashi ne. To su wa'annan misali ne ga kusanci. Akwai abin da ya fi kusa da mutum fiye da waɗannan? Amsa a'a. To in ma da akwai, Allah ta'ala ya ba da misali ne da kusanci, ce to mun fi shi kusa da kansa. Wato Allah ta'ala ya fi kusa da mutum fiye da komi. Kaga in ana batun wani abu yana kusa da kai, za a ce gashi ga ba nisa, ba tazara tsakaninka da shi ke. To idan abin kuma ainihin ma ainihin a mashakan iskan ka yake. Saboda ko Allah ta'ala ya san komai game da mutum. Kusanci a nan da ma'anansa da ilminsa, ya riga san duk abin da mutum ke tunani. Yana zaune yana tunanin kaza, yana sawala maransa kaza da kuma me yake, Allah yana tangaran yake sanin wani fiye da shi, fiye da saninsa da kansa. Allah ya fi ka sanin kanka fiye da kai. Idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. A yayin da masu raskuwa suke raskuwa, masu gamuwa suke gamuwa, a hagu da dama suna dakace. Ƙa'ada kaman ya zauna kenan, ma'ana suna dako, suna zaune nan, suna nan take da'iman sarmadan tare da shi. Wannan kinaya ne ga mala'iku biyu waɗanda da'iman suke tare da mutum. Ɗaya na rubuta ayyukansa masu kyau, ɗaya yana rubuta munana. Mai rubutun aikin lada yana dama, mai rubutun aikin zunubi yana hagu. Ƙa'id suna nan zaune wato kin. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baya furuci da zance face tare da shi nan akwai mai dako, akwai mai dako halartacce. Raqibun atid. Idan duka kalmomin nan guda biyu suna bayyana shi mai dakon ne, shi take a nan shine atid, ma'ana hadar, raqib mai dako, mai dako nan take yana nan yana daukewa da wato da zaran mutum ya furta lafazi to nan take akwai wanda ke rubutawa. Mutum ba zai taɓa furta magana ba face akwai wanda nan take an rubuta shi. Wasu na cewa raqibu da atid ɗin nan sunan mala'ikun nan ne guda biyu waɗanda suke rubutu, ɗaya sunan shi raqib, ɗaya sunan shi atid. Amma ka allugace atid hadar yake ne, raqib kuma mai dako. To kuma dai ya zama haka nan, akwai dai mala'iku guda biyu wanda suke tare da mutum, kuma mala'ikun nan da'iman ana wakilta su ne gare shi, ko da ke ba za su zama biyu ne kawai ba, amma biyu ne a lokaci guda. Zai zama akwai waɗansu suna canjin aiki, yawa suna canjin aiki yadda waɗansu za su tashi wasu su zo. Kaga kullum akwai masu dako guda biyu kenan waɗanda suke rubuta duk abin da ya furta. To wannan kaga wannan furuci kenan. Su ba su san ma su bihi nafsuhu ba. Idan ya raɗa magana ɗin, ma'ana ya faɗa da harshe, ya jiyar da kansa, ko ya furuci da jauharin murya, ya fitar da murya, Ko ya raɗa murya din, ana kamar karatun da ake asirce, ana cewa lazim ne ka raɗa, ba a zuciya za ka karanta ba, dole ne ka ambaci karatun, amma ba za ka fitar da murya ba, jauharin murya za ka iya raɗawa kana jiyar da kanka. To shine karatu a asirce. To shi wannan mala'ika zai ji, kuma zai ji jauharin murya, zai ji raɗan murya, amma mai zuciya take sawwalawa a cikin zuciya shi ba zai sana wannan. Kama a cikin addu'a Kumail akwai inda yake cewa waj'altahum shuhuda alayya ma'a jawari wa kunta anta raqiba alayya min wara'ihim lima fi minhum. Ainihin ka sanya masu dako na guda biyu tare da gaɓuɓa na, don gaɓuɓa ma suna shaida kan abin da mutum ke aikatawa. Sannan kuma bayan nan kuma kai kuma ka zama mai dako na abin da lima kafi anhu, na abin da ya ɓoye musu. Su masu dakon nan su akwai wasu abin da ba su sani ba, to amma shi Allah ta'ala shi ya sani. Al misali ba su san niyyar mutum ba, ba su san me yake me ya kulla a zuciyarsa ba, amma in yi aiki za su gani, za su rubuta, in yi lafazi za su gani, za su rubuta, amma me yake tunani wannan Allah ne ya sani. Saboda haka akwai ma ayyukan da ba su ba za su iya rubuta ba kenan, duk da yake akwai lada ga aikin ko kuma ko ba zama da lada aikin, amma su ba su sani. Dangane da wannan akwai ruwayoyi da daban-daban akan al'amarin masu dakon nan wanda suke rubuta ayyukan mutane. Farko dangane da walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, a cikin Kafi da isnadinsa ya ce Abu Hanifa ya shiga wajen Abi Abdullah alayhi salam, ya ce na ga ɗanka Musa yana sallah. Wannan Abu Abdullah shine Imam Ja'far Sadiq. Ya ce masa na ga ɗanka Musa yana sallah, mutane suna wucewa ta gabansa, shi kun baya hana su, kuma da kasan wa fihi ma fihi kamar yadda ya ce, kuma ka san abin da ke ciki tare da wani. Azan a koyarwan ama mutum yana sallah ba a wuce gaba ta gabansa. Kuma abin al'ajabi suna da hadisai da yawan gaske dangane da wannan masu ban al'ajabi hadisan, har da wani da yake cewa ainihin in kana sallah karka yadda wani ya girma ta gaban ka, in ya zo girmawa kuma ka hana shi, in ya ƙi ka yaƙe shi domin shi ɗan. Suka ce kuma wai annabi ne ya faɗa. Mun taɓa sallah da wani mutum, shi ya sallah na bishi, na ga ya zabura ya zuba a guje, ni kuma ina bin shi, shi ne liman. Dan a guje je manne da bango ya dawo, aka ci gaba da sallah. Sannan da ya gama ya min bayani ya ce wai annabi yana sallah ko kyanwa ta za ta wuce maza maza sai da je manne jikin shi da bango don kar zo su ratsa masa sallah. Ne dai mashi shuru ne wanda ya sallah ya sha ni ban ce masa komai, amma na san lalle haka nan ba zai yi. To su ajib al'amarin su. Wani wanda a Masjidil Khaif naga wani yana tambayin shi yana ansawa, yace murur bayna yaday al-musalli haramu hatta walau fil masjid al-haram.
Ko a Masjidil Haram zaka ga ana mai ya dambe da mutum kar ya ratsa masa sallar shi. To tun da yake na ratsa maka sallan ka duk zai wargaza maka sallah ne ko zai ga ko mu babban laifi ne. To shine Abu Hanifa ya zo ya sami Imam Ja'far Sadiq yake ce masa, naga ɗanka Musa, Imam Musa Al-Kazim fakir, yana sallah mutane suna wuce ta gaban shi kuma ya hana su, kuma ka san abin da ke cikin sa. Sai Abu Abdullahi alaihi salam ya ce kira mini Musa. Sai aka kira shi, sai ce ya abu ya bunayya inna Aba Hanifa yadhkuru annaka kunta sallaita wan nas yamurruna bayna yadayka fala tanhahu. Sai ce lana Abu Hanifa ya ce kana sallah ana wuce gaban ka baka hana su. Fa qala ya abati innal ladhi kuntu usalli lahu kana aqraba ilayya minhu, kana aqrabu ilayya minhu. Yace ya babana, ai wanda nake masalla din yafi ni kusa da su. Yaqulu Allahu azza wa jalla wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Qala fa dammahu Abu Abdullah ila nafsi. Wanda ya kasance Imam Musa yana ƙaramin yaro ke, yace sai Imam Ja'far ya rungume dan nasa. ثم قال يا بني أنت بأبي أنت وأمي يا مستودع الأسرار، بأبي أنت وأمي يا مستودع الأسرار. Bi abi wanta ummi ibara mukan ta karanta shi mu ce ibara ce wanda yake fassara shi da zai wahala tunda Bahaushe bai da irin wannan. Wannan gayan girmamawa ne. Bi abi wanta anta ummi kam ko fidaka abi wa ummi ya mustawdi al asrar, wato ya ma'ajiyan asirai. Wa hadha ta'dibun minhu alayhi salam la annahu taraka al fadl. To kaga su sun riga suna ganin wannan kaga ya akalla ya kaga abin da yake nuna maka ya tabbatar da ilimi irin wanda Allah ya kimsa mishi Imam Musa tun yana yaro. Cewa to ai ina ma Allah ne sallah, shi kuma Allah ya fi kusa, ya fi kusa da masu girma. To su sallan a wurin ama kamar jiki ne, ana rusa shi. Suka dan ya wuce girma. Ai hadisi ai masu ban al'ajabi, masu ban al'ajabi. Har ma akwai wani mai ban al'ajabin gaske wanda mai hankali bai kamata ya da wani hadisin ba, amma da sun ci hadisi wanda ya ce ainihin ya ƙa'u salata himarun wa imra'atun wa kalbul aqu. Wai jaki da mace da kare mai cizo suna warware sallah. In kana cikin sallah jaki ya wuce ya wargaza maka sallah. To haka kuma mace, to haka kuma bakin kare mai cizo. To wannan al'amari daban al'ajib, daban al'ajib. Ka san akwai wani abu a lissafi da ake ce masa set ko? Idan aka ce kai set, idan ina lissafi sai na ce kaza, talo-talo, agwagwa, tantabara, me nake lissafta? Tsuntsaye. Idan na ce kura, damisa, kyarkeci, me nake lissafta? Namun daji. In na ce saniya, raƙumi, akuya, me nake lissafta? Da sauransu. To wannan set ɗin ya yi daidai? Jaki da kare da mace, mace mutum. Saboda Allah. Amma wasu suna sun ɓata mutum sallah, in suka girma shi ba su baka da sallah. To Allah ya sauke. To wannan amsa na Imam Musa Al-Kazim tun yana yaro. Yace to ai wanda nake masalla din ya fi kusa da ni fiye da su. Kaga su kusancin su suke wucewa, shi kuma to sun girma tsakaninka da Allah ne.
Alayi halin dama akwai inda ake ɗaukan ilimi, in baka ɗauka nan ba ka sha hululu. Lalle sallah kana magana da Allah ne, kuma lalle ba da za a yi wani ya ratsa maka ya bata maka ganawanka da Allah. San ba wani ruwa ya dangane da girmawa gaba ga mai sallah, san babu. Kuma a cikin littafin sa abu mamaki akwai rawayan Ibn Abbas wanda ya ce annabi yana Arfa ana sallah, ya zo ya girma gaban shi akan jaki, kuma bai hana shi bai tsara tsakanin tsawo ya bitar da jakin shi ya wuce. Kaga da sai annabi sai ce ya za ku girma da jaki, alhali jaki in ya wuce ta gaban mutum sallah ta ɓaci. Suna da wannan ruwaya. To ala yayin wannan da ya zo a matsayin shi Imam Musa ya ce ai Allah ya fi ni kusa da su, don ya ce wa nahnu aqrabu alayhi min hablil warid. To sannan kuma akwai ruwayoyi dangane da rubutun mala'iku da yawan gaske wanda yake ba zan karanto su ba don sun cika yawa. Bilhassil abinda yake cewa shine duk hadisan hulasa abinda suke cewa shine duk lokacin da mutum ya lafazi ko ya aiki to su mala'ikun nan suna rubutawa. To amma shi mala'ikun nan biyu, ɗaya na dama ɗaya na hagu. Shi na dama shine mai rubuta aiki mai kyau, na hagu ke rubuta aiki maras kyau, wato wannan lada wannan zunubi. To shi kuma mala'ikan rubuta lada wanda ke dama shine shugaban su biyu, yana da iko akan mai rubuta zunubi. Saboda haka in mutum ya aikata mummuna to sai mai rubuta ladan ya bashi izinin rubuta. Saboda haka yakan ce mishi kada ka rubuta, kila ya tuba. To idan mutum ya tuba sai ce to kaga ya tuba, kar ka rubuta, to ba za a rubuta. In har bai tuba ba to sai ce to rubuta. To shi kuma mai aikin lada, in mutum ya aikin lada guda ɗaya sai rubuta masa 10. Kaga mutum ya aikin yayi mummunan aiki guda ɗaya za a rubuta ɗaya ne. Wanda in ya rubuta, in ya aikin zunubi nake son in ya aikin zunubi za a rubuta ɗaya ne, in ya aikin lada ko 10 ake rubuta. To shi kuma ɗayan ma ba za a rubuta ba zunubin sai in bai istighfari ba. A wani ruwayin aka ce ana jira, ana saurara mashi ne har awa 7. In ya istighfari bayan awa 7 da aikata mummunan to sai a shafi, sai in bai istighfari ba. To kuma har wala da wani ruwayin da ke nuna cewa idan cikin kulasan rayoyin da ke kawo kuma suna da yawa cewa ainihin idan mutum ya niyan zai aikata laifi ba za a rubuta masa ba, amma idan ya aikata za a rubuta masa ɗaya. In ya niyan zai aikata kyakkyawa za a rubuta masa kyakkyawa guda ɗaya in bai aikata ba, in kuwa ya aikata 10. A wani ruwayan ma in yi niyan aikata laifi bai aikata ba za a rubuta masa lada. Har zai aikata zunubi sai ya fasa, sai ya ce lada ɗaya. In kuma yi niyan zai aikata kyakkyawa sai bai aikata ba lada ɗaya. In ya aikata zunubin zunubi ɗaya, in ya aikata ladan lada 10. A wani hadisi manzo Allah ke cewa tirma wanda ɗaiɗaikunsa suka rinjaye gomominsa. Wannan ɗaya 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 da ake rubuta wannan goma goma goma. To wanda ko aka je aka sa a sikeli gobe kiyama ɗaiɗaikunsa suka rinjaye gomominsa, to tur masa. To har ma da za a saurara masa ba har sai idan bai istighfari ba. A cikin Majma'ul Bayan daga Anas bin Malik yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace inna Allah ta'ala wakkala bi abdihi malakaini yaktubani alaihi fa idza mata qala ya rabbi qad qabilta abdaka fulana fa ila ayn. Yace ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace Allah ta'ala ya wakilta mala'iku biyu ga bawansa. Idan ya rasu sai su ce ya rabbi ka karɓi bawanka wane, to ya zuwa ina?
Sai kala, sai ya ce da su: sama'i mamlu'atun bi mala'ikati ya'budunani wa ardi mamlu'atun min khalfi yuti'unani, idhhaba ila qabri abdi fasabbihani wa kabbirani wa hallilani waktuba dhalika fi hasanati abdi. Sai ce samata, in ji Allah, sai ce musu ta cika makil da mala'ikuna, ƙasa ta ma ita ma ta cika makil da mala'ikuna suna ta man ibada. Saboda ku je kabarin shi wannan bawan nawa, ku dinga yin tasbihi da takbiri da tahlili, ku rubuta masa lada. To kaga a wannan ruwayan ma kaga har ma bayan ya mutu ana rubuta masa. Shikenan, khulasan ne ya kamata in bar wannan. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Kuma mayan mutuwa, to yi sakara da larabci mace ce, wanda da maye ko da Hausa namiji ne. To barin ci masa baganniya don hausantar da matunta, baganniyar mutuwa ta zo da gaskiya. Wato ainihin mutuwa ta zo kenan. Bayan mutum yana aiki ana rubutawa, ana yana aiki ana rubutawa, yana aiki ana rubutawa, har yayin da mutuwarsa ta zo. Ja'at sakaratul maut bil haqq. Akwai tafsirin ja'at sakaratul maut bil haqq, wato ainihin sakaratul maut ne, sakaratul haqqi, sakaratul haqqi bil maut. Gaskiya ta zo da mutuwa ɗin, gaskiya ta kawo mutuwa, ba mutuwa ta kawo gaskiya ba. Ko in ka ce bil haqq, wannan yana nufin tabbas kenan, tabbas yayin da mutuwa ta zo, mayan mutuwa, magagin mutuwa ko baganniyar mutuwa ko makyarkyatan mutuwa kafin mutum rai ya fita, to yanzu ya zo tabbas ya zo kenan. Ma'ana lokacin da mutuwa ta zo, sai a ce da shi dalika ma kunta minhu tahid, wannan abin da dama kake inkarin sa kenan, wannan haƙarin da mutuwa ta zo da shi. Mutuwa ta zo za ta yaye komi. Mecece mutuwa? Ko jiya ko a karatun shekaran jiya na yawan na kawo wanda mace mecece mutuwa? Amsa, rabuwan rai da jiki, mutuwa ke. Domin mutum in ka gan shi da ransa, to rai din na cikin jikin, ran da aka cire ran to ya mutu ke. To idan aka cire rai daga jiki, to shikenan jiki shikenan ya zama tarkace. Yanzu ba yanzu dole a sanya da ra'ayi da jikin, in ba ka ba yanzu nan zai fara kumbura, sai a haƙa rami a saka shi. To amma rai fa shi yana nan, shi rai yana nan, zai koma duniyar rayuka, ba ya bar duniyar gangan ciki, zai koma duniyar rai. To zarar an zara rai, to yanzu zai ga komi, yanzu komi zai bayyana masa. Yanzu abin da aka ɓoye masa a yanda ran ke cikin jiki yanzu zai bayyana masa, yanzu zai san abin da yake musantawa. Kamar yana ganin bayan an tashi ba za a mutu ba, kuma babu hisabi, babu iqabi, to yanzu gashi sai a ce to yanzu abin da kake musantawa ne gashi ya zo maka. Tun kafin rai ya fita ma, tun kafin rai ya fita daga gan jiki, in ya kama hanya zai, da zarar mala'iku mutuwa sun zo, in ya gansu to shikenan ya juya yana kallon wancan duniyan kuma kenan.
Shi yasa ma wasu in su zo cika akan ji suna magana, sai a ji sun yi magana da fur, saboda ransu bai fita daga cikin ba, sai su yi magana a ji, kyakkyawa ko mummuna, ya danganta da wani. Zaka ga ƙarshen sa kyakkyawa ne, sai ga yana ambatan abin da ya gani mai kyau, ko kuma wani in ya firgita ya nuna ya ga wasu sun birgina shi. Kamar da su mala'ikun mutuwa sukan zo da kyakkyawan sifa ne za su ɗauki ran mutumin kirki, sukan zo kuma da mummunan sifa in za su ɗauki ran fajiri. Saboda haka a lokacin da yana gan da zarar mutum ya ga mala'iku, to shikenan ya koma duniyan arwa, ya tashi a namu duniya. Kamar da Allah ta ke yau mai yarawnar mala'ikata la bushra yau mai idan waya quluna hijran mahjura. Za su ga sukan ce to me yasa ba a zo da mala'iku ba? Sukan ce ai da kuka ga mala'iku kuma zance ya kare. In idon ka ya ga mala'iku to idan daina ganin ku mutane. Tun kafin a cire rai, in mutum ya ga mala'ika to ya san an gama. Yanzu kuma ba mai yawa ma ba ma ya ganin sauran mutane kuma su ya koma yana kallon duniyar mala'iku. Ruhin nasu tun kafin ya fita ya koma alamar arwa, ya koma duniyar rayuka. Zarewa ya rage. To kafin a zaren yana cikin jiki din yana yiwa a yi magana a ji. To yanzu abin da kake musanta to gashi. Wannan fi sur, to wannan kuma an zo ƙarshe kenan. Zalika yawmul wa'id. Akai kuma huri ga ƙaho a cikin kuma ranar narko kenan. Wa'id naqil din wa'ad ne. Wa'ad alƙawari mai kyau, wa'id kuma narko kenan ga shi mummuna alƙawari, azaba kenan. Wato ranar tashi bayan zara rai. To tambaya, rai in an zare yana mutuwa? Rai yana mutuwa? Amsa, baya mutuwa. Jiki sai a haƙa rami a sa har ya baje ya zama ƙasa, amma shi rai ɗin bajewa yake. Duk kusan masu musun tashi su suna ganin jiki ne, sun ɗauka mutum jiki ne, to da ruhi a jiki. To in aka cire ruhin yana nan, za a je shi a madakata barzahu har ya zuwa ranar hurin ƙaho. Duk waɗanda suka mutu har ya zuwa yau ɗin nan suna nan a barzahu. Mun mutu za mu je nan. To amma ran da za a hura ƙaho a taso gaba ɗaya za a taso. To ran da ko aka hura ƙahon nan, to ranar narko ne, wato ran da duk mai musun tashin kiyama, to nan mummuna rana ce gare shi. Qalu tilka idan karatun hasara. In suka ga an dawo ce ko wannan ko ashe za a dawo a sake rayuwa, kai wannan kuma tsabar mummunan abu ne. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai kuma za ta zo tare da ita akwai mai korata da mai mata shaida. Kowace rai, wato in aka ɗago da mutane daga matattu, wato har wala ya ake ɗago mutum daga matacce, wannan ruhi ne za a dawo da shi a sa a jiki, za a tada jikin wannan da aka ƙarami aka bizne irin shi din za a ɗago da shi, sai a samu shi ruhi sai ya fito. To zai yana fitowa akwai wasu mala'iku biyu, sa'iq da shahid. Kama a Nahjul Balaga kwanan nan ma muka karanta wannan, inda Amirul Mu'minin ke cewa sa'iqun yasuquha ila mahshariha wa shahidun yashhadu alaiha bi amaliha. Kowace rai kenan da zai zama akwai mai korata ya zuwa matattaranta da kuma mai shaida da ya shaida akan aikinta. To kaga wannan wasu mala'iku biyu ne su kuma kamar yadda mala'iku suka kasance su masu rubutu tare da shi, Haka kuma yana fitowa daga kabari a ranar tashin kiyama, yana fitowa daga ƙasa, don lokacin za a baje ƙasa ne, wannan ƙasar da muke zaune ba tudu ba kwari ba duwatsu ba koguna, a baje bai ɗaya da ruwan da aka ce za a yi kwana 40 ana yi, wanda zai narka komi ya zama duniya ta zama kamar taɓo. To sai Allah ya tsarar da duk jikunan mutane a ciki, jikuna duk suna da, sannan kuma ya huro iska ya busar da wannan ƙasa ɗin ta zama yanzu turbaya, ba danshi tare da ita, amma jikunan na ciki. Sannan a hura ƙaho, rayukan mutane su taso kaman fari. Duk inda rai ya zo daidai inda gangan jiki yake sai sami sai mutum ya ga kawai ya taso kamar ya farka bacci. Yana fitowa mala'iku biyu na jira. Idan shi shugaban ƙasa ne kuma babban kwamandan soja, to har da sarƙa cararraf, sai an je sikeli an gwada an ce shi ya yi adalci, sannan sai a cire sarƙa da. To sa'iq shi zai kora shi, ya kora shi zuwa matattara, a tara duk mutane a falale guda. Ɗaya kuma shahidi shi zai shaida, ya ce to gashi na halarto da shi ga kuma littafinsa. Laƙar kun tafi gablatin min hadha fakashafna anka gita aka fa basurka yawma hadid. Ka kasance kana cikin gafala dangane da wannan cewa za a taso bayan mutuwa ke. To yanzu mun yaye maka shamakinka da ya rufe maka wannan, yanzu ganinka ƙarfe. Son Bahaushe yana cewa wannan magana ta ka dutse, wato magana da ƙarfa ke. To idan ka san dutse yana da ƙarfi ko? To ƙarfe fa ai ya fi shi ƙarfi ko? Kaga ma Bahaushe ƙarfe yake mishi ƙara kwanta ba, saboda ƙarfin tsiya da yake da shi. Sai ya ce wannan dutse, wannan kuma ce ƙarfe. Kaga idan ka ce maganar ka dutse, to idan wani ce maganar ka ƙarfe, ai wane fi? Yawa, ƙarfe ya fi ƙarfi. To fa basarkar yau mahadid, sai aka ce yanzu ganin ka dutse, wato tabbas gashi ba wata tantama. Da ba kana ganin kana raye a doron ƙasa, ana maka wa'azi, ana ce maka in an mutu za a tashi, kuma ayyukanka su ne kai wannan rana ba za a sa auna ne a sikeli a ga ina za ka koma. Duk kana ganin wannan, kana ji dai kamar ana faɗa maka ne kawai. To yanzu ka gani da ka ga dahir, yanzu ganin ka ƙarfe, wato ma'anansa daram, ka tabbatar haka ne. Yanzu kuma kana shakka, babu kana shakkan abin da baka gani bane, yanzu ka gan shi, ai shikenan, yanzu ya zama ainal yaqin. Da can ka ji ilmal yaqin ne ka kiyarda. Akwai ilmal yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ainal yaqin. Ainal yaqin gashi ka gani da idanu, an gama. Misali, ilmal yaqin shine ilmul ana baka labarin Kaaba, baka taba zuwa haji ba, ka san akwai Kaaba, ilmul yaqin kenan. Yanzu a ce akwai Kaaba, zaka ce a don baka je ba. Aka ce ko baka je haji ba, ka san akwai Kaaba, tunda dai baka dai je ba, amma ka san akwai shi. To ilmul yaqin kenan. Ran da ka je maka ga Ka'aban dam a gaban ka, mai ka gani yanzu? Ainihin yaqin kenan, idan ka ya gani. To lahira yanzu wani ilimi muke da ita dangane da lahira? Ainihin yaqin ko ilmul yaqin? Ilmul yaqin ne ga wanda suka yi yaqini din, wasu ko suna musantawa. Ilmul yaqin shine wato mun tabbata akwai lahira ko da ba mu je lahira ba. Kasan wasu kan ce kana cewa akwai lahira, waye je gano ya dawo ya faɗa shi wannan wata har ina an ce maka ana zuwa ne a dawo, an ce maka kowa za a bashi dama ne a gwada shi, in an taso sakamako ne. To wanda ya imani ya tabbatar da cewa lalle akwai lahira, tabbas ya san Allah zai tashe shi ba mutu. To ilmal yaqin kenan.
To haqqul yaqini yana nan zuwa ran da ya taso daga matattu, ya ga haqqul yaqini. Ka san ainihin yaqini, ana ba shi labarin jahannama, sai aka zo da ita an jawo ta, ya ga jahannaman a gabansa, mai ya gani yanzu? Haqqul yaqini ya gani. In ya shiga fa ga wutan da ana azabta shi, to ainihin yaqini ke. To ana ba shi labarin aljanna, sai ga aljanna ya ganta dam, bai shiga ba amma ga kofanta. Me yanzu me gani? Haqqul yaqini kenan. In ya shiga fa ainihin yaqini ke. To fa basurkal yau hadid, ganin ka yau gashi daram, yanzu ka tabbatar da cewa ana tashi ba bayan mutuwa. A duniya kana cikin gafala, amma yanzu a lahira yanzu gashi an bayyana maka. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. To kuma abokin gwaminsa ya ce to ga wanda ke tare da ni gashi na zo da shi. A wani wurare an ce wannan mala'ika ne, don akwai ƙarin da ya zo a gaba da ma'anan kuma wani ƙarini, ƙarinin so kenan, shaidani ne yake nufi. Wannan ƙarin ɗin mala'ika ne. Ko da yake wani ya ce a wani Saudi an ce kuma shaidanin da aka manna tare da shi, amma ya fi kama da mala'ika. Wa qala qarinuhu, abokin gwaminsa bai ce hadha ma ladayya atid, wannan wanda ke gare ni kenan na halarci, wato na zo da shi, wato ga wanda aka wakilta ni in yi muraqabansa gashi na zo da shi. Ba an ce sa'iqun wa shahid ba, mun ce mala'iku ne. To shi wanda ya kawo shi mashar din mai zai ce gashi na zo da shi, ce ya raba gashi na zo da shi, ga kuma littafin aikinsa. Ce haɗa ma ladayya atid, wannan ainihin wanda aka wakala mini in zo da shi, to na gashi na zo da shi. Ko da yake kamar yadda nace muku akwai wani ruwa yana cewa kuma shaidanin da aka kayyada mashi ne, amma na gaba ya fi kama da shi ake nufi. Alqiya fi jahannama kullu kafarin anid. Wannan kitab da yau har kaga da mala'iku ne ake. Qarin ɗin nan abokin gwamin sa ne na mala'ika. To alqiya nan tasniya, wato su ku biyun nan ku jefa duk mai yawan kafirci mai taurin kai, ku jefa shi jahannam. Kafar mai yawan kafirci, anid mai taurin kai. To sai Allah ta'ala ce da su to duk kafiri mai taurin kai ku wurga shi ku biyun nan a jahannama. To su wane za su wurga shi? Na ya ce kitab ne ga sa'ik da shahid. Sai ya ce to ku wurga shi. Akwai ruwayan cewa a cikin Qum ya ce al-muhadabatu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa alihi alaihi salam. Wannan a faɗin Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ce Aliyun alaihi salam qasimul jannati wan nar. Daga Sajjad alaihi salam shi daga babansa da kakansa Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala idza jama'a an-nas yawm al-qiyamah fi sa'idin wahidin kuntu ana wa anta yawma idhin an yamin al-arsh. Thumma yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala li wa laka quma fa alqiya man abghadakuma wa kadhabakuma fi an-nar. Daga ruwayan Imam Sajjad daga babansa da kakansa Amirul Mu'minin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ga ma Ali alaihi salam yake ce masa idan Allah ta'ala ya tara mutane a ranar alkiyama a wuri ɗaya, to zai zama ni da kai a rannan muna daman al'arshi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce min ni da zai ce mini ni da kai ku jefa duk maƙiyinku da wanda ya ƙareta ku a cikin wuta.
A cikin Majma da kuma Amali ta ɓangaren ruwayan ama, galiba Majma'a yakan ka kawo ruwayoyi daban na Ɗabras, yakan kawo ruwayoyi daga janibai wayan makarantu biyu, makarantun khulafa da makarantar Ahlul Bait, yakan kawo ruwaya daga. To sai zama shi ma akwai shigen wannan ruwaya din na cewa manzan Allah ne da Ali, yace sai ya ƙara kuma ana Ɗabrasi yace adkhilal jannata man ahabbakuma, ku shigar da masoyinku aljanna ku biyun nan, ku shigar da maƙiyanku kuma wuta. In abin ko wannan ruwaya na tsallake wanda yake wa'azi ne, ya shafi sa'iqun wa shahid, amma la yahduruhu al-faqih. Ruwayan Sukuni yace daga Ali alayhi salam yace ma min yawmin yamurru ala ibn adama illa qala lahu dhalika al-yawm ana yawmun jadid wa ana alayka shahid, fa ba'al fiya khaira wa amal fiya khaira ushidu laka bihi yawm al-qiyamah fa innaka lan tarani ba'da hadha abada. To kaga ashe shuhada din suna da yawa ke. Wannan ruwayan daga Imam Ali alayhi salam ke cewa duk wani yini, duk wata rana in ta zo, kinaya ga wato gari ya waye, duk lokacin da wani yini ya zo, to yinin sai ya ce ma ɗan adam, ni fa sabon yini ne, kuma ni mai shaida ne a kanka, saboda ka kai aikin alheri a cikina, kuma kai fa alfiya khairan wa amal fiya khaira, duk amal da fi'il duk ɗaya, ka aikata alheri a cikina, in maka shaida, ushidu laka bihi yawmal qiyamah, maka shaida shi ranar kiyama, ce rana na kai, fa innaka lan tarani ba'da hada abadan, ba za ka sake gani na ba bayan yau har abada. Wato duk ko da kakan ga an ce wata juma'a ta dawo, to ba ta da ne ta dawo ba, duk wani yini daban ne. Rayuwanka a miƙe take, ba zagayawa take. Kwance baka zagayawa ke, na'am, za ka ga shekara ta zagayo, amma kai me kake yi? Niƙewa kake. Ga inda ka fara nan, ga inda za ka ƙare nan. Saboda haka kai tafiyanka a miƙe yake daga haihuwa zuwa mutuwa. Saboda haka duk ranar da ya wuce ya wuce kenan. In kaga wani ya zo, wani ne sabo, ba wanda dada ne ya zo maka. Saboda haka in kai sake ya wuce, kayi hasarar har abada. In ko kai ka alheri a wannan yini, to ka ganimci ne, ka amfana da yini. Amma in ya wuce ya wuce kake na har abada, ba ya sake dawowa. To kaga wannan ya ce shi zai maka shaida. Wato ainihin kaga idan aka baje mutum ranakunsa gaba ɗaya, zai ga wannan ranar bai aikata komai, ce ni kam ka cuce ni, baka yi komai a ciki na. Haka nan ka ƙara ta baka yi komai. Wanda kuma ainihin kai aikin kirce na shaida ne. To kaga saboda kar ka ɗauka wai rayuwanka kewayawa yake, miƙewa yake. Kowace rana tana daɗa kusanto da kai kusa da mutuwa ne. Ka wuce baya. Ji lokacin da gari ya waye, to ka wuce wancan. Yanzu tsakaninka da mutuwa ya ragu. Kana ga mutuwa can, kai kuma ga ka kama hanya ka nufe ta, kana daɗa gaba, kana kusantanta ko har nan kwaro. Wannan a cikin tafsirin Kummi ko kuma riwayan Aliyu da Ibrahim. Wani lokacin kan ce tafsirin Kummi, sai ya zama sai mutum ya duba yana tafsirin Kummi ya ga bai gani ba. Don shi Ali bin Ibrahim mai ma'abocin tafsirin Kummi masanin hadisi ne, yana da littafi na hadisi. Wani lokaci aka samu ruwaya nasa da isnadinsa. Wani lokaci nakan tsallake isnadin, ya ce mahaifinsa ya yi masa hadisi daga Abdullah bin Mugira, Al-Hazzar daga Ibn Sannan daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul idza sa'altumullah fas'aluhu lil wasila واذكر صلوات الله عليه وآله الوسيلة وصفتها وذكر كين وذكر صلوات الله عليه وآله الوسيلة وصفتها. Yace wannan hadisi mai tsawo ne, an yanko wani ɓangare. Yace idan kun roki Allah to ku roƙe shi tsanantuwa da ni. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi yadda ake wasila din. Hadisi ne mai tsawo, ƙarshen sa sai ya ce fa bainama ana kadhalika idza malakaini qad aqbala ilai amma ahaduhuma farduwanu hadinul janna wa amma al-akhar fa maliku khazinun nar fadanu ilayya Ridwan فيدنو إلي رضوان ويسلم علي فيقول السلام عليك يا رسول الله فأرد عليه السلام فأقول أيها الملك الطيب الريح الحسن الوجه الكريم على ربه من أنت؟ فيقول أنا رضوان خازن الجنة أمرني ربي أن آتيك بمفاتيح الجنة فخذها يا محمد فأقول قد قبلت ذلك من ربي فله الحمد على ما أنعم به علي أدفعها إلى أخي علي بن أبي طالب فيدفعها إلى علي ويرجع رضوان ثم يدنو الملك خازن النار فيسلم فيقول السلام عليك يا حبيب الله فأقول له عليك السلام أيها الملك ما أنكر رؤيتك وأقبح وجهك من أنت؟ فيقول. Wannan da tsawo barin karanto muku da Hausa. Wannan abin da yake cewa shine hadisi ne mai tsawo, za mu ko shi ma ƙarshen magana ne za mu kawo. Wannan a ranar alkiyama kenan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ina muna nan sai wani wa'insu mala'iku su zo su gabato ni, ɗayan su Ridwan ne mai tsaron aljanna, ɗayan su kuma Maliku ne mai tsaron wuta. Sai Ridwan ya zo ya gabato ya yi man sallama, ya ce assalamu alaika ya Rasulullah, ya maida mashi sallama. Sai ce ya kai wannan mala'ika mai ƙanshi mai daɗi da kuma kyakkyawan sifa, mai kai ne wane? Sai ce ni ne Ridwan mai tsaron aljanna, Ubangiji ne ya umarce ni da in zo maka da mabuɗan aljanna, ga su karɓe su. Sai in karɓa, sannan sai ce na gode Ubangiji na da yamman wannan ni'ima. To sai in miƙa ma ɗan uwana Ali bin Abi Talib. To sannan sai kuma Ridwan shi ma ya gabato ya man sallama, mai da mashi sallama, ce ya kai wannan mala'ika, kai ya wannan mummunan sifa da kake da shi da fuskanka, kai ne wane? Sai ce ni ne Maliku mai tsaron wuta, Ubangiji na umarce ni in zo maka da mabuɗan wuta. Sai in ce to na karɓa daga wajen Ubangiji, na gode masa. Sai in miƙa ma ɗan uwana Ali. To sai zama ainihin mabuɗan duka kenan su aka ba kenan. To sai ya je nan kamar ce su mai yarji wa yakbar Ali ma'ahu mafatihul jannati wa maqalidun nar hatta yaqura ala shafir jahannam wa ya'khudhu dhimama bi yadihi wa qad ala zafiraha wa ishtadda haruha wa kathara shararuha fatunadi jahannam ya Ali khudh jurni faqad adfa'a nurika lahabi. Fa yaqulu Ali laha qarri ya jahannama zari hadha li wa zari hadha adu. To sai Ali gabata ga jahannama, hadisi mai tsoban da kawo muku a taƙaice, sai ya ce karɓi wannan maƙimu ne, karɓi wannan maƙimu ne. To ba zai gushe ba yana jajjefa maƙiya haka zalika kuma masu shiga aljanna shi ma yasa. Amma wanki amma suna da wayannan hadisa cewa ainihin Ali ne mai rabon aljanna da wuta. A cikin Majma'ul Bayan, wato wannan da yake yakan kawo shi ma daga Abul Qasim Haskani, wannan malamin jama'a ne. Haskani yana da littafi ne Shawahidu Tanzil, Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce idza kana yawmul qiyamah yaqulu Allahu li Ali alqiya fi yaqulu Allahu li wa li Ali alqiya fi jahannama man abadakuma man abghadakuma wa adkhala aljannata man ahabbakuma. A ranar kiyama Allah ta'ala zai ce mini ni da Ali ku shigar da wanda ke kin ku jahannama, ku shigar da masoyanku aljanna. To kaga alqiya fi jahannama in ka ce mala'iku ne kaga sa'iqun wa shahid kenan. In kuma wannan ruwayoyi da muka samu na wa'anda Allah ta'ala ya ɗaukaka su ya zama su ne masu rabon wuta da aljanna. In ka musanta a nan dun baka son magana, toran da aka je lahira fa ba su ruka yau mahadid. Ka gani ba in ka je ka ga mai rabon aljanna da wuta alali a nan kana ganin bai isa ba, to ba sai mu ga yadda zaka yi ba kuma. Mu dai mun sani ilmal yaqin cewa haka ne, saboda haka zuciyarmu na tare da su, muna fata da wannan mu tsira insha Allah. Kuma ana nan za mu ga haqqul yaqini da ainal yaqini. To wannan alqiya fi jahannama kullu kafarin anid, kafarin anid nan shine aka sifata shi asba na gaba, manna'il lil khairi mu'tadin murib, mai hana alkhairi, mai shishigi, mai shakka. Allazi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar fa alqiyahu fil azab shadid. Wannan da ya sanya wani Ubangiji tare da Allah, to ku jefa shi ku biyun nan a cikin azaba mai tsanani. Kummi yana da wasu tafsirori na wayannan, tunda wayansu yan uwa suna da kummi wani lokaci ko ban kawo ba sa karanta. Qala qarinuhu rabbana ma adghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Yau wato kaga wannan qarin din daban ne. Qala qarinuhu, abokin gwamin sa zai ce, abokin gwamin wanda aka za a wurga a wuta ko kuma aka wurga zai ce rabbana ma adghaytuhu, ya Ubangiji na ba ni na batar da shi ba, tsagawa to shine ba ni ne yasa shi ya taurin kai ya kibin ka, ba ni na sa shi ɗagawa ba, walakin kana fi dalalin ba, dama yana cikin bata mabayyani ne, wato ba ni na batar da shi ba, dama batacce ne. To wannan karin din wane ne? Mala'ika ne? A don da kun ga an faɗi karin na mala'ika a baya, muka ce wannan karin din wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid, kaga ya kawo shi ke. Domin a nan duniya an ana gwama mutum da mala'ika, har wala kuma ana gwama shi da shaidani. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To kaga idan wani yana da qarin na mala'ika wanda ke rubuta aikinsa, ko da ko yana kuma da batacce ne, kuma yana da qarin na shaidan da yake batar da shi, abokin gwaminsa. To shi wannan ƙarin shaidani shi ne zai ce rabbana ma adghaitu, ya Ubangiji na ni fa ba ni batar da shi da, walakin kana fi darar da ma badadde batacce ne. Dun yanzu wannan da shi da wannan abokin gwamin nasa, abokinsa, Allah sauke mana wannan abuta, to za a sa su a sarƙa ɗaya ne a ɗaure. To sai shi wannan ce yana neman ya kawo uzuri, shi abokin gwamin shi ɗin, wai ba shi ya batar da wannan, dama yana son bata ne sai ya ɓace, amma ba ne ya batar da shi. Don shi kaga ko ba a gaya maka ba, shi ƙarin mutum in ya ga ƙarin shaiɗan me zai ce masa? Zai ta tsine masa, ce tsinan ne ka kai ka batar da ka sa na a wannan na bi wannan tafarki, amma Allah ya tsine maka, kaga da ba don kai ba da ba da na shirya. To Sai shi ya ce, ya Allah, ni fa ba ni na bata da shi ba, shi dama batacce ne, na same shi dama yana son bata, muka tafi tare, amma ni ba ni na bata da shi, yana cikin bata mai nisanci ne. Wato kaga shi kamar shi karin shedan yana neman ya kawo uzuri kenan cewa kar a tsora masa laifin batar da wannan, ko da shi ma batacce ne, to amma dai kar a ce shi ya batar da wannan, dama batacce ne, sau hanya za mu ne ta da mu je mu, shi yana kan hanyar bata, ni ma ina bata, sai muka tafi tare, amma ba ni ne na batar da shi. Wato kar a dora man laifin batar da shi, batacce ne shi, batacce ne, ni muka haɗu mara bace, amma ba ni batar da shi. Wato kaga yana gudun kada a dora mishi ƙarin laifi kenan ko? Ai tun da dama ba zai tsira ba, tun da shi ma batacce ne. Yawa. To sai Allah ya ce da su, qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kar ku yi gardama a nan gare ni, husuma, ku yi faɗa a nan, wannan jayayya, ba wani husuman da za ku yi, jayayyan da za ku yi a nan, wannan a ni kai ni ba ni ba kai ba da kai ba da, to kar wannan, kar ku yi man rigima a nan. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na riga na gabatar muku da gargaɗi, na riga na aiko da mai gargaɗi, ya ce muku wanda ya aiki irin wannan wuta za a sashi, kuka aikata. To yanzu kwa zo kuma kuna cewa wannan yana cewa ba shi ne batar ba. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid. Ba a canza magana a wurina, in ji Allah. Ba a canza magana a wurina. Yau ba za a duniya an je an aikata mummuna kuma a zo nan a ce ai ba laifi na ba ne kaza kaza, yanzu a canza magana a ce oh to ba ta ce kai ne ka batar da shi, shi ba ne batar da shi ba, shi ne shi wannan shi yasa ne shi yasa shi ma bata ce cewa kai ka batar da ni, kai ka to ashe wannan ya batar da kai, to shikenan ashe kai ne ka batar da shi, to saboda ka laifin naka ne, kai da ka batar shiga wuta, kai ko an batar da kai ne ba laifi kai, to kai shiga aljanna. An canza magana kenan. A can ana yana yiwa canza magana? Yawwa, ma yubaddalu qawlu ladayya, ba a canza magana a wurina. Wa ma ana bidhallamin lil abid, ni kun ba mai zaluntan bayi ba ne, abinda suka aikata shi nake musu. Ba zan taɓa azabta wani da laifin wani ba, kowa laifinsa. Idan wani ya laifi sai aka azabta wani daban, ai an yi zalunci ko? To Allah baya haka, kowa da laifinsa. To ka san a nan mutum yana iya yin laifi a kama shi a je kotu da shi ana tuhumarsa, lauya ya tashi ya dunga lallauya magana, joji ya rasa da zai yi da lauya ɗin, ya ce wannan mayan lauya shi kenan, sai a ce to shi kenan an discharge and acquit, sai a ce court, sai fita kawai na dare. Lauya ya lallauya abu ya an canza magana ko? To a kotun Allah za a yi wannan? Ina ba canjin magana, wannan ainihin abin da kai ne za ka gani, ba batun a juya magana ne ba. Ballantana ka ce za ka ɗauki wani lauya duk ya lallawaye ya fitar da kai, ko kuma ka kawo wasu uzurori ka samu ka fita. To lokaci kuma na hararan mu. Nan a cikin dangane da shi shaidan ɗin nan, nan mun ce shaidani muka ce, to shaidan ɗin nan aljani ne ko mutum? Kun san shaidan, ma'anan shaidan wanda ya fita da'a ne, daga sha ɗana, wanda ya shaidana shine shaidan. To ƙarin ɗin nan yana iya zama mutum, yana iya zama aljan. Nan Ummi ya kawo, ko da ke wannan zai kamar nuka so kare zama mun fassara wata magana wani ya ɗauka tarihi ake gaya mishi. Wannan misali ne na wa'yansu ƙarinai guda biyu. Yau mai abdu zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ana dhikra lamma ja'ani.
Idja'ani. To kaga fulan wani mutum ne. Ya wailata laitani lam attakhiz fulana khalila, ina ma ban ɗauki wani aboki ba. Laqad adallani ana dhikr ba'da idja'ani, ya batar da ni. Kaga wannan fulan ɗin nan wane ne? Wani mutum ne, wani mutum ne wani bi. To a can mun karanta tafsirin shi nan, Kummi yana cewa ainihin khair ɗin nan, manna'il lil khair ɗin nan, ya ce alkhair ɗin nan shine wilayatu Ali da huququ ali Muhammad sallallahu alaihi, wanda ya hana alkhairin sai ya ce ainihin wani mutum ne wani shi ne ya jama wani wannan al'amari, inda ya ce masa nahanu kafiruna biman ja'ala lakumul imamata wal khumsa, mun kafirce da wanda ya sa muku shugabanci da khumusi, saboda ba za a ba ku ba. Qala qarinuhu, ya ce ai shaydanuhu, ya ce ainihin wannan abokinsa ne. Rabbana ma argaitu, ba ni na batar da shi ba, ya ce yana nufin wane, tsakanin wane da wane ne za a yi rigima a ranar lahira. Wane zai ce kai ka ja mini wannan al'amari, sai ce ba ni ba, kai ma dama bata ce, inda wurin kana son mulki ba da na tsora ka ba sai ka ce baka so, dama kana son mulki da na kwata na baka sai kawo. To sai su yi ta jayayya, sai Allah ya ce kar ku min jayayya nan. To kowa ya duba da kar ya sake wani fulan ya ja shi, fulan ɗin zamaninsa. In wa'annan ana magana dangane da wane da wane ne, to kuma kowa ma yana iya samun nashi wane da yake iya matar da shi. Ce karku yi min rigima ana dama na riga na gargaɗe ku ta hanyar manzo na wanda ya gaya muku komai cewa in kuka ki bin wannan dama ƙarshen ku kenan. To ka gani yau ba canjin magana. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Ranar da za mu ce ma jahannama kin cika, ta ce da ƙari ne. Da yawan masu fassara sun tafi akan cewa wannan kinaya ne. Jahannama wato za a dunga dun Allah ya alƙawarin cika jahannama. Alƙawarin min al'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. To za a cika jahannama maƙil da ‘yan wuta. To sai a ce mata kin cika, sai ta firgita, ta ce da ƙari ne, wato ba ta da vacancy samsam, ma'ana ta cika ɗin ke. Ko ba lura ba, wato ma'ana ta cika ɗin, kamar alƙawarin Allah na cika ta ya riga ya tabbata ta cika. Da yake magana wannan ba gaba ba ne, na ɗauka za mu ƙara sura, sai na ga lokaci kuma yana hararan mu. Nan mai sharhi yana faɗin wata magana. Kun san mun fara karatun nan da maganan al'amarin su Abu Hanifa mai cewa wuce sallah. To nan kuma nan mai sharhi ya ce a cikin Sahihul Bukhari juz'i na 6 da unwanin Suratul Qaf, akwai wani tafsirul mubin ya zo da a dunkule harfi guda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce yulqa fin nari wata qulu hal min mazid, da wadda ta jefa ma wuta, mutane a wuta suna ce a ƙaro mata, akwai ƙari, akwai ƙari, in ji wuta wai ana zuba mata tana cewa ina wuta, akwai ƙari, akwai ƙari, wai hatta ya za a qadamahu fa taqulu qattu qattu, wai sai Allah ya taka ta da kafansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sauke. Wai sai ta ce qattu qattu. To.
Shi mai wannan mai sharhin ba ra'ayina nake karanta na wannan mai sharhin zan karanta muku. Yace wala adri kaifa sajjala al-Buhari hadha al-hadith fi sahihi. Ban san me yasa Buhari ya rubuta wannan a cikin hadisin sa sahihin sa ba. Wa huwa yu'aridu wa yukhalifu qawlullahi ta'ala laysa kamithlihi shay. Wannan ya yi mu'arada da faɗin Allah ta'ala laysa kamithlihi shay a cikin shura. Wa qad sabata anna nabi sallallahu alaihi wa alihi annahu qala ma ja'akum anni yuwafiqu kitaballahi fa ana qultuhu wa ma ja'akum yukhalifu kitaballahi falam aqulhu. Kuma ya tabbata wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk abin da ya zo muku daga hadisi na wanda ya saba ma littafin Allah, duk abin da ya zo muku a cikin hadisi na wanda ya daidai da littafin Allah to ni ne na faɗa. Abin da ya zo muku kuma daga gare ni wanda kuka ga ya saba ma littafin Allah to ba ni ne na faɗa. Wa hal min alimin yashku fi anna hadith ar-rijli wal jismi mansubun li dhati al-qudsiyya mukhalifun lil aql wal wahyi. Akwai wani wanda ke da ilimi da yake shakkan cewa hadisin da ya jingina ma Allah kafa da jiki ya saba ma hankali da wahayi. To so su a wurin su irin wannan shikenan da ya jingina ma Allah kafa ainihin rashin sanin Allah ne, wai sai Allah ya take ta. Wani ma aka ce yana tafsiri, ni ba na ji ba ne, a wannan wasu suka ji shi ne bara da watan azumi, wannan azumin da ya wuce, yace har da wallahi sakwa, yace wallahi in ba dunya take ta ba sai an cika ta da mu'mini. Ko ina shi kuma ya karanta wannan oho kai Allah kwama cala. To wai sai take ta, sai ta ce wayo wayo, sai ta tsoke shi kenan. To wai sauran kuma wanda ba su shiga sai a sa su aljanna, sauran kafiran da ba su sa su sai a sa su aljanna. To kai shi kuma na ya kakara nashi kuma shi ko Buhari ma bai ce mishi haka ba. To wani kuma ya cewa ai su a hadisi ne suke da shi cewa Allah yana da kafa. To kuma suna cewa to ai Allah ta'ala ce yadullahi fawqa aydihim, ai Allah ne ce yana da hannu. To yadda kinaya ne ga ƙarfi a wayan surare, ma halabtu bi yadayya, ba yana nufin hannu ne irin na mutum ba. Wannan ko jism sosai jiki ne wanda ya nuna Allah a wannan ruwaya ya nuna a wajen su Allah mabukaci ne, saboda kana bukatan kafa domin ka taka abu, to shi ko Allah ta'ala ba mabukaci ba, ya girma gabarin wani. Duk wata sifa ta mahaluki ta saba ma sifan mahalicci. Duk sifa na abin halitta ya bambanta da na mai halitta. Kawai fasara shine za a ce ma jahannama kin cika, wannan shi ma kinaya ne, ba fi'ilan za ta yi magana ne ba, ma'ana nan sai ta cika, shi kenan ma'ana, kamar yadda Allah ya alƙawarin cika ta. Ana nan ana jefa ƴan wuta har ta cika, shine kinaya ga wannan. Sai aka ce a ce mata kin cika, sai ta firgita ta ce da ƙari alhali ta riga ta cika. Amma babu wani wanda yake zai saura wanda ya cancanci wuta za a ce to shikenan tun za cika shi ya ji aljanna. In haka ne dan wanda ya shiga wuta zai ce Allah ya zaka yi ma haka, da ni da wani duk ɗan wuta ne mu, shi ka ni me yasa baka jinkirta nawa ba, ni ma in tafi aljanna ko? Kuma da wai wannan mai cewa wai da sai an zuwa wata abu mai ne sai an zuwa duk da cikin shi yasa sai ya take ta kawai kamar sai ta tsuki, sai a ɗauki sauran raguwan kafin a kai sa wai aljanna. To amma wannan ƙarin wani mai soki burotso ne, ba shi ma ba ya karanta ba ne, kawai yana jin ya bushi iska ne kawai, da yake ya ɗauka addinin duk abin da ka ga dama sai ka faɗa sai ya zama addini. Addini an saukar da shi ba ra'ayi ba ne. To kuma inda aka saukar da shi din akwai ka'idan ganewa. Karka ce ina kana yace maka karanta hadisi ne, amma akwai hanyar tantance hadisi ai. Wannan hadisin abin a ɗauke shi ne a wurugi da shi, saboda mene? Ya saba ma alqur'ani. To da ke lokaci ya domin mun maganan shiga wuta, ya kamata mu kare da shiga aljanna kuma.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa ja'a biqalbin munib. Udkhuluha bisalam, dhalika yawmul khulud. To insha Allah ma karanta wannan nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu shirye-shiryen da ke ciki. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذريتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.